Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Wasanni. Shirin da yake zo muku daga gidan talabijin na Al'umma TV da ke garin Gusau. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na YouTube, wato Al'umma TV Gusau, kuma muna a kan satellite na Badarsat da kuma Nikon Sat. So a wannan mako za mu fara da gasar Premier League wadda aka dawo a wannan mako, inda ƙungiyar da take riƙe da kambun gasar, wato Liverpool, ta fara take leda yayin da ta doke ƙungiyar Bournemouth da ci 3-2. Dan wasan gaban Liverpool Muhammad Salah ya zama ɗan wasa na farko da ya ci ƙwallo har karo 10 a duka wasar da ake farawa ta gasar ta Premier League. A wasa ta gaba kuwa an fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da kuma Newcastle, wasan da ta tashi babu ci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta samu nasarar doke Burnley da ci 3-0, yayin da ƙungiyar Sunderland wadda ta doke ƙungiyar West Ham da ci 3-0. Brighton Albion sun buga 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, yayin da Wolverhampton suka yi rashin nasara a hannun ƙungiyar Manchester City da ci 4-0. Nottingham Forest sun samu nasarar doke Brentford da ci 3-1, yayin da Chelsea da Crystal Palace suka buga kunnen doki. Ƙungiyar Manchester United ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar hamayyata ta Arsenal da ci 1 mai ban haushi. A ƙwallo ta ƙarshe da aka buga a gasar ta Premier League, ƙungiyar Leeds United ta samu nasarar doke Everton da ci 1. So a cikin jerin wasannin da aka buga a can gasar ta Premier League, ga yadda aka fara wasan ta Premier League da ƙungiyar Liverpool da kuma Bournemouth, da ƙungiyar ta doke ta da ci 3-2. Liverpool inda ta buga wasar da jimamin rasa ɗan wasanta na gaba, wato Diogo Jota, wanda ya yi haɗari da mota a ƙasar Spaniya a watan da ya gabata. So ga dai da ita wannan wasa ta kaya. To daga wasan ta Liverpool kuma bari mu ga yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland, baki da suka dawo a gasar ta Premier League a bana, suka lallasa ƙungiyar West Ham da ci 3-0. Ita ma wannan wasa ga yadda aka buga ta. So daga wasan ta Sunderland da kuma wannan sakamako da aka samu a mako na farko na gasar ta Premier League, ƙungiyar Manchester City ita ce a mataki na farko da maki 3, yayin da ƙungiyar Sunderland take bi mata da maki 3. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sport, wato Tottenham, suna a mataki na uku, Liverpool a mataki na huɗu, sai Nottingham Forest a mataki na biyar. Arsenal suna a mataki na shida, yayin da Leeds United suke a mataki na bakwai. Brighton suna a mataki na takwas, sai Fulham da suke a mataki na tara, yayin da Aston Villa suke a mataki na 10. Ƙungiyar Chelsea a mataki na 11. So daga gasan ta Premier League bari mu koma a can ƙasar Spaniya, inda su ma suke a mako na ɗaya. A wannan mako an fara fafata wasan ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona da kuma ƙungiyar ta Rayo Vallecano. Yayin da wasan ta tashi da ci 3-1, ƙungiyar ta Rayo Vallecano ita ce ta samu nasara akan ƙungiyar ta Girona. A wasa ta gaba kuma Villarreal ce ta doke ƙungiyar Villarreal ce ta doke Real Oviedo da ci 2-0. Mallorca sun yi rashin nasara a hannun masu riƙe da kambun na gasar ta La Liga, wato Barcelona, da ci 3-0. Ƙungiyar Deportivo Alaves ita ma ta yi nasara ga Levante da ci 2-1. Valencia sun buga 1-1 da ƙungiyar Real Sociedad, yayin da Celta Vigo suka yi rashin nasara a hannun Getafe da ci 2-0. Athletic Bilbao ta doke Sevilla da ci 3-2. Espanyol ta yi nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ci 2-1. So daga cikin jerin wasannin da aka buga a can ƙasar ta Spaniya, ga yadda ƙungiyar ta Barcelona ta fara take leda a bana, yayin da ta doke ƙungiyar Mallorca da ci 3-0. Ga yadda ita wannan wasa ta Barcelona da Mallorca ta kaya. To daga wasan ta Barcelona, ga yadda ita ma aka kecere ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao da kuma ƙungiyar ta Sevilla. Ƙungiyar ta Athletic Bilbao ta doke Sevilla da ci 3-2. Ga ita ma wannan wasan yadda ta yi. So da fatan kun ga yadda wannan wasa ta Bilbao ta kaya. So da wannan sakamako na gasar ta La Liga, ƙungiyar Barcelona ita ce a mataki na ɗaya da maki 3, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano suke a mataki na biyu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal a mataki na uku, sai Getafe a mataki na huɗu. Athletic Bilbao suna a mataki na biyar, yayin da Deportivo Alaves suke a mataki na shida. Espanyol tana a mataki na bakwai, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ta samu nasarar doke Osasuna suke a mataki na tara. Ƙungiyar Elche a mataki na tara, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis a mataki na 10 a jadawalin na La Liga a makon farko. So, masu kallon mu, da kuma wannan sakamako na gasar ta La Liga da Premier League, za mu leƙa hutun rabin lokaci. Idan mun dawo kuma shirin na dandalin wasanni zai ci gaba. Sai a dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
So masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kada a sha'afa, ana cikin shirin dandalin wasanni, shirin da yake zuwa daga gidan talabijin na Al'umma TV da ke garin Gusau. Yanzu kuma shirin zai koma a can ƙasar ta Saudiya, inda aka buga ƙwallon hamayya tsakanin ƙungiyar Al-Nassr da kuma Al-Ittihad. Ƙungiyar Al-Nassr wadda tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Cristiano Ronaldo yake jagoranta, yayin da Al-Ittihad kuma Karim Benzema ne yake jagorantar ƙungiyar. Wasan da an buga ta a can gidan na Al-Nassr, inda ta tashi da ci 2-1. Al-Nassr ta samu nasarar ne bayan da sabon ɗan wasanta João Felix ya samu nasarar jefa ƙwallon ta biyu bayan da aka ba Sadio Mane katin kora daga fili. So ga dai ita ma wannan wasa ta Al Ittihad da Al Nassr ta kaya a can ƙasar ta Saudiya. Daga wasan ta Al Nassr da kuma Al Ittihad, za mu shiga fagen saye da sayarwar 'yan wasa. Dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, wato Alexander Isak, yana ci gaba da bayar da martani ga ƙungiyar tashi ta Newcastle bayan da ya nemi ƙungiyar ta sallame shi zuwa komawa ƙungiyar Liverpool. Ana ta dai sa'insa tsakanin ɗan wasan da kuma hukumomin na ƙungiyar. Tuni dai ɗan wasan ya kauce daga ɗaukar horo tun bayan da aka dawo ɗaukar horo a ƙungiyar ta Newcastle. Kuwa kwanan nan ɗan wasan ya fidda sanarwar cewa ƙungiyar ba ta cika ƙa'idodin da suka shar'anta ba a kakar da ta gabata. Ƙungiyar Liverpool tana matsa ƙaimi domin ganin ta mallaki ɗan wasan. Tuni dai suka cimma yarjejeniya da ɗan wasan na kwantaragin shi. Sai dai har yanzu ƙungiyar ta Newcastle bata ba da kafa da za a iya tattaunawa da ƙungiyar ta Liverpool ba. So daga Newcastle ɗin, a can ma ƙungiyar Real Madrid. Dan wasan gaba ɗan ƙasar Brazil kuma mai bugawa ƙungiyar ta Real Madrid wasa, Rodrygo, yana fuskantar ƙalubale daga kocin ƙungiyar, wato Xabi Alonso. Tunda Xabi Alonso ya kama ragamar kocin na ƙungiyar ta Real Madrid, har yanzu ɗan wasan ba a fara da shi ba. Ko a wannan mako da aka buga wasan ta La Liga, ɗan wasan bai samu buga minti ko ɗaya ba. Tuni dai aka hasashen ɗan wasan zai iya sauya ƙungiya zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sai dai yanayin kwantiragin ɗan wasan ya ma ƙungiyar ta Manchester City nauyi na ganin ta mallake shi. Duk da ɗan wasan baya son barin ita ƙungiyar ta Real Madrid, wanda ya ce zai ci gaba da tsayawa domin ganin ya samu gurbin shi a gefen da yake so ya buga wasa, inda abokin wasansa Vinicius Junior yake bugawa. A Manchester United kuwa, Antonio Garnacho ya fita daga cikin jerin 'yan wasan ƙungiyar. Tuni kocin na Manchester United Amorim ya fidda shi daga cikin jerin 'yan wasan da za su buga mishi wasa a wannan kaka. Dan wasan wanda yake fuskantar ƙalubale a ƙungiyar, kuma tuni kungiyoyi da dama suka nuna sha'awar ɗaukar shi, sai dai ya yi tsaye kuma ya kafe a kan cewa dole sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Tuni dan wasan ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ta Chelsea, sai dai ita kuma Chelsea tana ganin dole sai ta rabu da wasu 'yan wasa kafin ta mallaki dan wasan. Anthony Garnacho yana cikin 'yan wasan da ƙungiyar ta Chelsea ta nuna sha'awa, tare da kuma Xavi Simons na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig.
Amma hakan ba zai yiwu ƙungiyar ta Chelsea ta ɗauki 'yan wasan ba, dole sai ta raba gari da wasu daga cikin 'yan wasar. Daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar ta Chelsea ta jefa a kasuwa akwai Nicolas Jackson da Raheem Sterling da kuma Christopher Nkunku. Idan muka ƙara komawa a Manchester United in Andre Onana na fuskantar barazana rasa namba ɗaya a ƙungiyar ta Manchester United. Idan ba a manta ba, Onana ya ta fama da suka daga maye-mayen magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United na kamun ludda shi a ƙungiyar. Tuni tsohon ƙungiyar shi ta Inter Milan take bibiyar lamarin domin ganin ta mallaki ɗan wasan. Sai dai Onana ya ce ya amince da yadda kocin na Manchester United ya yi, wato Amorim, na aje shi a wasan da suka kara da ƙungiyar Arsenal. Kuma zai iya dawowa a cikin ƙungiyar idan har ya taka muhimmiyar rawa a wurin atisaye. So masu kallon mu, daga wannan ne kuma shirin na dandalin wasanni ya zo ƙarshe. Amma kafin mu dasa aya, za mu iya cewa a wannan mako na Premier League za a buga wasa tsakanin ƙungiyar West Ham da Chelsea. Yayin da wasa ta gaba kuwa za a buga ce ne tsakanin ƙungiyar Arsenal da Leeds United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham za ta kara da Manchester United, inda kuma a wasa Manchester City za ta kara da Tottenham. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle za ta kara da Liverpool a duka mako na biyu na gasar ta Premier League. A can La Liga kuwa, bayan da nasarar da ƙungiyar Barcelona da Real Madrid ta samu, sai dai Atletico Madrid an doke ta a duka cikin mako na farko. A wannan mako na biyu da za a shiga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta buga wasa da Alaves. A wannan mako na biyu na gasar ta La Liga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta buga da NC, yayin da ƙungiyar Levante za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Real Madrid za su zama baƙi ga sabuwar ƙungiyar da ta shigo a La Ligar a bana, wato Real Oviedo, a mako na biyu. So duka duka a nan shirin na dandalin wasanni zai dasa aya. A madadin kowa da kowa da duka waɗanda suka taimaka domin ganin shirin na dandalin wasanni ya zo a kan yadda aka ya dace. Ni da na shirya shirin kuma nake gabatarwa a kowane mako, Bashir Ibrahim Umar, nake cewa da ku sado alheri.